Salihu Gwandu. An da ita ko ba kowa a nan ko ya yi malamin ce ba mata ne sai gari ya waye barka da su jan gari ya waye bai da mata Allah da sai gari ya waye. Allah ya gafarta mana. Malam kusa a kwanakin da ba hutu tun daga Abuja an yi turnuku, ana turnuku, aka biyo jirgi, aka zo aka yi turnuku, aka je Zandar aka yi turnuku, da magaranta kusa ƙwace muku. Allah ne taimaka ta sai an ba mata mai.
Dawo da wannan.
Allah ta rasu ya wadace.
Yawa. Yawa. Jazakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلو عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى، ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها، فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ci gaba, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban gari na Matameye.
Na'am.
A cikin wannan babban jamhuriya ta Nijar. Ba don komai ba sai saboda ziyara ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci. Na daɗe ina cewa in Allah ya bani iko na fito daga Zinder ko daga Tanus ko daga Tasawa ko daga Agadez ko daga Arlit, ya zama zan shigo ta Matameye, za mu ɗan aje zango mu gaisa da 'yan uwa.
Allahu Akbar.
Mu ɗan kada gobe ne a ƙura, sannan sai mu ɗan ƙarisa. To amma Allah bai ba da iko ba sai yau.
Allahu Akbar.
Amma na cika da farin ciki ƙwarai da gaske. Ai ban san Matameye babban gari ba ne sai yau.
Na'am.
Da yake da ɗan ratsawa kawai nake na wuce. Sai da aka ɗauko ni ana tafiya, ana tafiya. A cikin raina na ce, wai a wani gari muke ne kan? Muna Maraɗi ne ko muna Tawa ko muna Yamai? Aka ce a Matameye ɗin da ita ce. To wannan gari naku Allah ya masa albarka.
Amin.
Waɗannan matasa da nake gani, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ɗalibai da na gani maza da mata, Allah ya musu albarka.
Amin.
Dattawa da na gani, dattawan sunna, Allah ya ƙare musu albarka. Wato ziyarar Musulunci tana da lada ƙwarai da gaske. Idan kana so Allah ya so ka, Allah ya ƙaunace ka, To je ka kai wa ɗan uwanka musulmi ziyara. Amma ziyara ba ta cuwa-cuwa ba fa. Ka kawo ziyara kuma in zaka tafi kana so a ɗan ƙunshe ɗan wani abu a ce maka to tafaddal. Ba wannan ziyarar ake magana ba. Ziyarar da ka zo don Allah, don soyayyar musulunci, ba ka neman komai sai lada a wajen Allah, ita ce ziyarar da ake magana a kanta. In kai wa alarama ziyara, alarama ya kawo min ziyara. In kai wa Malam Jamilu ziyara, Malam Jamilu ya kawo min ziyara. In kawo mutanen Mata Mai ziyara, ran da Allah ya sa wani cikin su ya shiga Najeriya, ya shiga Kano ko Abuja ko Gombe, ya ce a to ai akwai malamin mu a garin nan, bari je kai masa ziyara. Irin wannan ziyarar tana da lada sosai a wajen Allah. Ya zo a hadisul kudusi, hadisul Kudusi.
Kudus.
Hadisai na annabi sun kasu kashi biyu: akwai hadisul kudusi, akwai hadisul nabawi. Me ake cewa hadisul nabawi? Maganar annabi. Annabi shi ne shi ya faɗi maganar, wannan shi ake cewa hadisul nabawi. To akwai kuma hadisul kudusi. Hadisul kudusi a bakin annabi aka ji maganar, amma maganar ba ta annabi ba ce, maganar ta Allah ce.
Na'am.
Allah ne ya sanar da annabi maganar, ba ta hanyar aka ba mala'ika Jibril ya kawo ba. Allah da kansa ya cusa sanin maganar a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabi sai ya faɗa. To wannan shi ake cewa hadisul qudusi. Shi yasa malamai suka ce da za a karanta hadisi a sallah, to da hadisul qudusi ya kamata a karanta, don shi ma magana Allah ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
A irin wannan hadisi, hadisul qudusi, Allah yake cewa: wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazirina fiyya. Allah ya ce ƙaunata ta wajaba, inji Allah. Ƙaunar Ubangiji ta wajaba. Allah da kansa ya wajabta wa kansa zai ƙaunaci wasu mutane, zai so wasu mutane. Lalle magana ta yi girma.
Na'am.
Yanzu ba ana magana kai ka so Allah ba ne. Yau kai ga dole ka so Allah. Wa ya halice ka?
Allah.
Waye ruwan sama?
Allah.
Da kai shuka a gona, wa ya sa ta fito?
Allah.
Shinkafa da kake cinyewa, waye ta? Agwagwa da ka yanke ka soye ka cinye, waye halice ta? Kaza da ka soye kai farfesu, waye halice ta? Ragon da ka yanke kana tauna kashi kana santi, waye halice shi? Amaryarka da ka auro kake ɗan rabowa, waye halice ta? Ya wanda yana aikin dole ka so shi. Dole ka yi ne? Dole ka so Allah, ko dan abubuwan da ya maka. Ya baka ido, ya baka kunne, ya baka haƙori na taunar ƙashi, ya baka ƙafa ta tafiya, ya baka hannu an kawo naushi ka tare, kuma ka ce ba za ka so shi ba? To yanzu ba ana magana akan kai ka so Allah ba, yanzu ana magana Allah da kansa zai ce yana son ka. Akwai abin da kai wannan girma?
Na'am.
A yanzu ko mai girma shugaban ƙasar Nijar aka ce ya kawo ziyara nan Mata Mai, mai girma Janar Sani ya kalle ka ce, "Na ta'ala, ashe kana nan? Ka san na ta'ala, Allah ya jarrabe ni da san ka." Wai a ranar za ka ga tafiya wajen na ta'ala, shugaban ƙasa da kansa ya ce. To balle ana magana Allah da kansa ya ce yana son ka. Da Allah magana nan karama ce ko babba ce?
Babba.
Babbar magana ce. Wasu mutane guda uku Allah ya ce ya wajabta wa kansa su. Wasu mutane ne wannan guda uku? Rukuni na farko, almutahabbi fiya. Mutane biyu, wannan yana son wannan ba dan komai ba sai dan Allah. Shi ma wannan din yana son ɗayan ba dan komai ba sai dan wa?
Allah.
Sai dan Allah. Waɗannan mutane guda biyu da suka so juna dan Allah, Ina son ka dan na gane kai mutumin Allah ne, mutumin kirki. Kana so na dan ka gane ni mutumin Allah ne, mutumin kirki. To waɗannan mutanen Allah maɗaukin sarki yana son su.
Allahu akbar.
Rukuni na biyu, wal mutazawirina fiya, mutane guda biyu masu kai wa juna ziyara dan Allah. In tashi in zo wajen alarama, na kawo mai ziyara ba don komai ba, dan uwana ne musulmi, na kwana biyu ban gaishe ba. In ce bari na je da kwana rama in ga wani hali ake ciki. Shi ma wata rana ya taso ya yi ne ya kawo min ziyara. To da ni da shi duka Allah zai so mu saboda ziyarar da muka yi wa juna dan Allah. Na uku, masu yi wa juna kyauta dan Allah. In yi maka kyauta dan Allah, ka yi mun kyauta dan Allah. Ba irin na mata ba, kusa mata akwai abin da suke yi. Idan wannan ta haihu sai a kai mata jaka 5. Amma an ba ta dan Allah ne, ito dan Allah, amma ita ma wannan idan ta haihu za a yi ne?
Za a kawo mata.
Eh, cin tuwon kishiya biki. Ke ko baban jaka 5 za ki kawo, zai kawo jaka 6, ki ɗan ƙara. Ba laifi ba ne, ba ne ba, ba laifi ba ne. Ya halatta ma kyauta, amma ba kyautar na zubar da ruwa ne in taka da shi. Eh? Mutumin ƙauye ya kawo mutumin garin ziyara, ya ɗan kawo kaji da 'yan abubuwa. To shi ma nan da zai koma sai a yi ne, sai a ɗan harhaɗa wasu abubuwa ko sai a bashi. In yi ban kwana zai koma, har ya je ƙofar gida shiru, sai ya dawo. Ce lafiya? Ce na ji shiru ne. In babu wani abu da za a yi kaji na tunda ba a yi kasuwa ba, ka da goma da su. Irin wannan kyautar ba laifi ba ne. Annabi ne aka hana shi irin wannan kyautar saboda girmansa da matsayinsa wajen Allah. Amma nan muna magana na ma kyautar ban neman komai a wajenka, ka man kyautar ba ka neman komai a wajena. To sai irin wannan kyautar ce take sa ka samu ƙaunar Ubangiji a sanadiyar irin wannan kyautar. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Hadisi ya zo, hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani mutum ya tashi takanas ta Kano zai je wani gari don ya kai wa ɗan uwansa musulmi ziyara. Zara rajulun akhan lahu fi qaryatin, fa arsala Allah ta'ala ala madarajatihi malakan, falamma ata alayhi qala: ayna turid? Qala: azuru akhan li fi hadhihi alqarya. Qala: fa hal laka indahu min ni'matin tarubbuha? Qala: la, ghayra anni ahbabtuhu fi Allah. Qala: fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allah ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Wani mutum ya taso ya ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam zai kai wa ɗan uwansa ziyara a wani gari, sai Allah ya sa wani mala'ika akan hanya ya tare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mala'ikan yana siffar mutum, ba yana siffar mala'ika ba. Yayin yana siffar mala'ika yana zaka tsaya ba. Yau ba mala'ika ba, ko ne firitun aljani ya tare ka akan hanya zaka tsaya? Sai mala'ika yake tambaye shi: kai bawan Allah, ina zaka je? Sai ce: zan je garin nan ne kai wa ɗan uwana musulmi ziyara. Ya ce: kai dakata, yi mun bayani. Za ka kai mai ziyara, wani abu kake nema wajen shi? Gaisuwa ce da roƙon iri? Wanda mutum ya ce: la, a'a, gaira anni ahabbtuhu fillah, ina son shi dan Allah, shi yasa zan kai mai ziyara.
Na'am.
Sai mala'ika ya ce: to alhamdulillah, ka gane nan ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ne ya turo ni in gaya maka yadda ka tashi za ka yi wancan musulmi ziyara dan Allah, to shi kuma Allah da kansa yana son ka.
Allahu akbar.
Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka ya fi daɗi fiye da ya ce ya baka aljanna. Wannan magana ta fi daɗi, ta fi girma fiye da Allah ya ce a gaya maka ya baka aljanna. Wannan ƙarama ce, ba ta kai Allah ya ce a gaya maka yana son ka ba.
Na'am.
Domin aljanna ai abu ɗaya ne cikin abubuwa sama da dubu da Allah yake ba masoyansa.
Kenan da Allah yana son ka, ba aljanna kawai zai baka ba, duk abin da yake ba masoyansa zai ne zai baka. A sanadiyar me? A sanadiyar kai wa ɗan uwanka musulmi ziyara. Allah ya sa mu samu ƙaunar Ubangiji a sanadiyar wannan ziyara da ni da ku baki ɗaya.
Amin.
Addinin Musulunci shi yasa yake da daɗi. Yanzu kana tafiya sai ka ɗan uwanka musulmi, me za ka ce mashi?
Assalamu alaikum.
Assalamu Assalamu alaikum.
alaikum wa
Idan ka ce assalamu alaikum, sai Allah ya ce mala'iku ku rubuta mashi lada 10. Ya ce wa alaikum salam, Allah ya ce shi ma ɗaya a rubuta mashi 10. Lada nawa ne kuka cike? 10 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ya ƙara na ɗazu shi ya assalamu alaikum ya tsaya nan. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum sai ƙara ne wa rahmatullah, sai Allah ya ce tun da ya ƙara wa rahmatullah ku bashi lada 20. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Allah ya ce kai ma baka 20. Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu wannan bayan ya ƙara wa rahmatullahi akwai abin da ya sake ƙarawa. Me ya ƙara?
Wa barakatuh.
Wa barakatuhu. Saboda wa barakatuhu nan da ya ƙara, sai Allah ya ce ku bashi lada 30. Kai ma ka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai ma sai a baka lada nawa? Lada 30, saboda kun gaisa kawai. Sai ya miƙo hannu, sai ka miƙo hannu, sai kuka haɗa hannu kuka gaisa. Annabi ya ce almasafahatu hasana. Wannan gaisawar da kuka yi, Allah zai ce mala'iku ku ta rubuta musu lada. Nan ba faɗi wa lada ba, har sun gaisa ne, mala'iku ku ta ba su lada, ku ta rubutawa. Ba za a daina rubuta lada ba sai kuka sake hannayenku. Da kuka gaisa, mala'iku na rubuta ladan nan, sai kuka kalli juna kuka yi murmushi, kuka yi fara'a, kuka sake fuska saboda soyayya da ƙauna ta musulunci. Sai Allah ya ce na gafarta muku zunubanku ku duka.
Allahu akbar.
Zunubanku saboda wannan kallon juna da kuka yi murmushi za su rinka zuba ƙasa kamar bishiya gayyanta ya bushe, a samu wata iska mai ƙarfi ta zo tana girgiza bishiyar. Yadda ganye ke zuba ƙasa, haka zunubin ku yake zuba ƙasa a wannan lokaci. Tamam, sai ka samu musulmi yana kiran kansa Ahlus sunna, ko sallama ma wahala take bashi. Da an zo hada shi gafara dai, magana gafara dai, bature shi zaka yi gafara dai. Ko kuma ana haɗuwa, alhaji da Allah ya kara to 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 to, ashe ba mu gaisa ba, ina kwana, ina kwana, ban san inda yake ba. Ko akwai inda sai inda kwana yake? Ina kwana, ba gane ina kwana ba. Yau ba san inda yake ba, ko ba zan tambaye shi ba. Kai da ake maganar gaisuwar musulunci, wannan sallamar da muke yi nan ba, idan ba ku manta ba, gaisuwar annabawa ce. Annabawa sallama suke yi wa junansu. Gaisuwa ce ta mala'iku, mala'iku sallama suke yi. Tun da Allah ya halicci annabi Adam, annabi Adam ya ce, Allah ya ce masa ga mala'iku can, je ka wajen su, za su gaida kai. Duk gaisuwar da suka maka ita ce gaisuwarka da 'ya'yanka a duniya. Tun da Allah ya halicci annabi Adam, ya je ce musu assalamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam. Ya zama mu sake wannan gaisuwar? Ana rama mala'iku da suka je gida annabi Ibrahim, ya faru?
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما.
Shi kuma me ya ce?
قال سلام.
Mala'iku ne suka zo gidan annabi Ibrahim za su masa albishir matarsa ta haihu, amma da suka zo suka ce salama.
Assalamu alaikum.
Ba shi da assalamu alaikum ba?
Na'am.
Da suka faɗa ka, shi ko mai ce? Kala sai ce salam. Mala'iku suna yi wa annabi Ibrahim sallama, annabi Ibrahim yana ansawa.
Wa hal ataka hadisu dhayfi Ibrahima.
وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين.
Na'am.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Me suka ce?
قال سلام قوم منكرون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce wa hal ataka hadisu dhayfi Ibrahim, lalle labarin bakin Annabi Ibrahim ya zo maka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iz dakalu alaihi, yayin da bakin Annabi Ibrahim mala'iku suka zo, faqalu salama, sai suka yi juna sallama, assalamu alaikum. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu salam, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku. Malamai suka ce gaisuwar musulunci ita kaɗai ce take ɗauke da addu'a. Duk gaisuwa ba addu'a a ciki, duk gaisuwar duniya, sai gaisuwar me?
Musulunci.
Sai gaisuwar musulunci. In na ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, da Allah addu'a ne muku ko ba addu'a ne muku ba?
Addu'a ce.
Ina kwana, akwai addu'a ciki?
Ah.
Ina yini?
Eh, eh.
Ina maraice? Wa ka yi addu'a?
Bonjour wa.
Bonjour. Kai ga da guda bonjour.
Bonsoir.
Bonsoir. Ba bonsoir ba, bunsuru. Good morning. Good morning. Bature ya rena wa mutum ba hankali. Wai kusa me ma'anar good morning? Wai safiya mai kyau. Baka da koko ba karya ba, wai na ce maka safiya mai kyau. Ya ya san safiyar mai kyau sai a wurika? An kai ƙara ka kotu, alƙali na neman ɗaure ka, ya haɗu da ke ce good morning, safiya mai kyau, kai za ka tafi kurkuku. Wa ya masa safiya mai kyau ce a wajenka? Balarabe ya ce sabahul kai, safiya mai alheri. Ya yi san safiyar akwai alheri a ciki? Duk duniya ba gaisuwa da ke ɗauke da addu'a sai gaisuwar musulunci. Kada ku yi wasa da sallama, babban magana ce. Mala'iku idan za su zo su ɗauki ran mai imani, kana da aƙida islamiyya, kana rayuwa kan sunna, mala'iku in za su zo su ɗauran ka sai su yi maka sallama. Shi yasa a cikin suratul Nahl Allah ya faɗa mana yadda mala'iku ke zuwa ɗaukar ran mai imani. Yace allazina tatawaffahumul mala'ikatu.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah ce allazina, waɗanda, tatawaffahumul mala'ikatu, mala'iku ke zuwa ɗaukar ransu, ɗayyibin, a same su kan tauhidi, ba sa shirka, kan sunna, ba sa bid'a. Ya ƙulu da sai mala'iku su ce musu salamun alaikum, abincin Allah ya tabbata a gare ku. Da Allah mala'ika ya zo ɗaukar ranka, a ɗan asabe, mala'ika yana zuwa ya ce salamun alaikum, assalamu alaikum. Ka ce wa alaikum salam, waye ne? Ya ce mala'ikan mutuwa ne, na zo ya ɗauki ranka.
Allahu akbar.
Ai kai daga jin wannan sallama ka san harkar nan tana da kyau. Harkar nan tana da mai? Tana da kyau, akwai alamun sauƙi a ciki. Sai su musu udkhulul janna, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'malun, saboda aikin ƙwarai da kuka kasance kuna aikatawa. Yan aljanna in sun haɗu da yan wasu a cikin aljanna sallama suke. Ya za ya gane wannan? La yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Wani wurin ya sake cewa la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Sai dai ne?
إلا سلاما سلاما.
Yace da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم.
Gaisuwar su.
وتحيتهم فيها سلام.
Magana su ta ƙarshe.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kai, Allah ka sa muna cikin aljanna.
Amin.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagawa. Duk wata gaisuwa ta lagawa ba za ka ji ta aljanna ba. Gafara dai babu ita aljanna. Ina kwana, ba za ka ji wannan ba. Barka dai, a ba wani barka dai. Bonjour, ba bonjour aljanna. Bonsoir, ba wani bonsoir. Good morning, ba wani good morning. Good afternoon, ba wani good afternoon. Good night, ba good night aljanna. La yasma'una fiha lagawan wala kizaba. Ba za ka ji karyatawa a aljanna ba. Da ɗan aljanna da ɗan aljanna ai sun haɗu, me za ka ji? Abin da za ka ji suna faɗa shi ne illa ƙilan salaman salama, sai dai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Allah ya ce da'awahum fiha subhanaka allahumma. Addu'ar yan aljanna shine tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhum, gaisuwar yan aljanna, salam, sallama ita ce gaisuwar sun ji Allah madaukin sarki. Kai ana rama.
Na'am.
Ba wannan ba, yayin da za su shiga aljanna ma da sallama suke shiga. Allah ya ce udkhuluha.
ادخلوها بسلام.
Yayi gangara.
ذلك يوم الخلود.
Udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Udkhuluha, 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 udkhuluha. Yadda ake shiga aljanna ke. Shi yasa sahabbai ba sa wasa da sallama. Idan ka da sahabi ko gaisa, ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, sai bishiya ta shiga tsakaninku, kai ka bi ta gefen bishiyar nan, shi ya bi ta nan, da ko haɗu a bayan bishiyar nan bai maka sallama, yanzu ka zagayo, shi ya zagayo, sai ya sake ce ma assalamu alaikum. Kai, sahabbai akwai da kullum sai cewa abokinsa, zo ka raka ni kasuwa. Sai to mu je. Sai a shiga kasuwa. A assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ai ta gaisuwa sai su haɗa zufa, kafa su ta yi ƙura, sun gaji ɗaya, sai ce to mu koma gida.
Na'am.
Gobe zo ka raka ni kasuwa. Ya ɗauka wani abu za a siyo. Aka je kasuwa, aka riƙa bi layi layi ana sallama, sallama ake zubawa. Aka gaji tiris, ya ce mu koma gida. Jibi zo ka raka ni kasuwa. Ya ce ban zuwa. Ban gane baka zuwa ba. Ya ce to dan me zan zo? Kullum sai ya kwashe ni mu je kasuwa, kai ba za ka sayo komai ba, babu abin da za ka sayar. Ya ce ban gane ba zan sayo komai ba, abin da zan sayar. Ba ka ga me muke yi a kasuwar ba? Ya ce me muke yi banda sallama? Ya ce to ainihin ita take kai ni kasuwa. Da ka ce assalamu alaikum, lada 10. Idan kawai mutum 10 lada 100, in kawai mutum 100 lada 1000. Dan me zan zauna gida ga lada na mutane birjak a kasuwa da zan je ta dannawa ina samun lada?
Na'am.
Ya ce shi yasa nake zuwa kasuwa da ta sallama, in na ɗebo buhu buhu na lada in dawo gida gobe in sake komawa.
Allahu akbar.
Ka ji waɗanda suka san darajar sallama. Allah mun gode maka da ka bamu wannan sallama.
Alhamdulillah.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce sallama tana da ƙa'ida, tana da ƙa'idoji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yusallimu rakibu ala al-mashi wal mashi ala al-qa'id was-saghir ala al-kabir wal qalil ala al-kathir. Ku ji wata hikima ta annabi. Allah ya ƙara wannan annabi salati.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Yusallimu rakibu ala al-mashi, idan yana tafiya kan keke ko yana tafiya kan motor ko yana tafiya cikin kurkura agwagwa da buje ko yana tafiya cikin lori, cikin mota, Kai kana tafiya a ƙasa, idan na zo zan wuce ka, ba kai za ka min sallama ba, ni da ke kan abin hawa ne zan ba sallama. Ba sani ko an gane wannan ƙa'idar. Wanda ke kan abin hawa shi zai yi wa mai tafiya da ƙafa sallama. Ai wurin da akwai adalci a ciki.
Ƙwarai.
Yanzu kana cikin mota kana shan AC, eh?
Kana shan kilma.
Kana shan kilma, za mu gilma, kana cikin kilma kuma sai a ce ni zan ba sallama? Ka ɗan rage min zafi ka min sallama mana. Akwai adalci ko ba adalci? Mai wanda ke kan abun hawa shi zai yi wa mai tafiya da ƙafa sallama. Shi ko mai tafiya da ƙafa shi zai yi wa wanda ke zaune sallama. In ka zo za ka wuce, ka samu mutane a zaune, kai da za ka wuce, ko mutum ɗaya ne ka samu a zaune, kai za ka masa sallama, ba shi zai maka sallama ba. Ba sani ba ko an gane karatu. Mai tafiya shi zai yi wanda ke zaune. Idan kuma za su gitta ne, wannan ba tafiya yake, wannan ba tafiya yake, ko da kafa suke tafiya, sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ce wasayiru alal kabir. Sai a duba cikin su wane ne yaro mai ƙananan shekaru? To mai ƙananan shekaru shi zai yi wa mai manyan shekaru sallama. Idan kana tafiya matashi, sai ga dattijo, za ku yi kiliya, za ku girma, shi ya wuce kai ka wuce, ba za ka jira sai dattijo ya maka sallama ba, kai ne za ka yi masa sallama da ladabi, ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Da Allah an girmama dattijo ko ba girmama shi ba?
Girmama.
An girmama shi. Idan kuma ku biyu kuke tafiya, sai kuka haɗu da waɗanda sun fi ku yawa, su uku ko su huɗu ko su biyar, za ku girma. To ku ƴan kaɗan, annabi ya ce ku za ku yi wa masu yawa sallama. To me za ka zo kan hanya za a wuce, suriki ya haɗu suriki, ka ba shi auren yarka, sai kuka haɗu a kan hanya, aka ce shi zai fara yi maka sallama ko?
Eh.
Ya miƙo ma hannu ku yi me?
Ku sallama.
Ku gaisa. Ga sallama kun kwashi lada. Kuna gaisawa, Allah ya ce a ta rubuta lada har sai kun sake hannunku. Ha? Ko kalli fuskar juna ku kai murmushi, Allah ya ce ya gafarta muku laifi. Sai ya ce wannan rashin kunya ne. Rashin me?
Rashin kunya.
Kowa ya tafi da zunubansa shine ba a yi rashin kunya ba. Kowa ya tafi zero bai samu lada ba shine ba ya rashin kunya ba. Uban sai ya tsallaka da kamar zai karo da katanga. Surukin shi ma wannan sai ya tsallaka can. Ko ba ka ke ba?
Sosai.
Hanyar ma yanzu an bata. Allah ya sa ka tuntube. Ai wannan ladar lada ce da ake so a same ta da yawa. A ƙasashenmu akwai wuraren da ma sallama ba a yi in ka je fada. An rama sun taba zuwa wata fada, ba zan faɗe ta ba, da su Malam Abubakar Giro.
Allahu akbar.
Ana zuwa kusa Malam Giro sun da sak.
Allahu akbar.
Daga zuwa shi assalamu alaikum. Sarki ya ce wai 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 wai, wannan rashin kunyar, wannan rashin kunya har ta yi nan. Ku zo fada ku sallama, wai ga muku ana sallama a fada? In ba ku san ya gwada aka yi nan ba, ba ku tambaya gwada a kwada ta muku gwada aka yi. Sarkin fada eh guda musu wanda aka yi an zo fada. Ya ce to da yanzu kun taso fada kun ga wanda aka yi. An ko ranar sarki ya sha wa'azi. Sallama ba rashin kunya ba ne, girmamawa ne, mutuntawa ne, neman aljanna ne, ibada ce, neman lada ce a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan gari na mata bai, Allah ka masa albarka.
Amin.
Allah ka zauna da wannan gari lafiya.
Amin.
Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka mata albarka.
Amin.
Allah ka zauna ita lafiya.
Amin.
Allah ka tsare wannan ƙasa.
Amin.
Ƙasar mu Najeriya, Allah ka mata albarka.
Amin.
Allah ka tsare ta daga mugaye da maƙiyanta.
Amin.
Ya Allah ka saukar da albarka ka wayannan ƙasashe.
Amin.
Allah ka zauna da wayannan ƙasashe lafiya.
Amin.
Ka ƙara haɗa zumunci tsakanin wayannan ƙasashe.
Amin.
Da wayannan kalmomi nake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khayran lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutanen mata bai yi aiki da wa'azi?
وإذا من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Allahu akbar.